Jama'a, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanan labaran. Gwamnatin Najeriya ta kama jagoran ƙungiyar IPOB Nnamdi Kanu a ranar Lahadi. Kamfanin mai a Najeriya NNPC ya ce babu zargin ƙara farashin man fetur a watan Yuli mai kamawa. Babban bankin Najeriya CBN ya amince da fitar da masara tan 50,000 don karya farashinta a kasuwanni. Mafarauta sun kama wasu masu garkuwa da mutane tare da bindiga ƙirar AK-47 bayan musayar wuta a cikin daji. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Talata 18 ga watan Dulƙida shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 29 ga watan 6 shekara ta 2021 miladiya. Hukumomi a Najeriya sun tabbatar da kama jagoran ƙungiyar IPOB Nnamdi Kanu. Ƙungiyar IPOB masu fafutukar ɓallewa daga Najeriya tare da kafa ƙasar Biafra. Ministan Shari'a a Najeriya Abubakar Malami Sani ne ya tabbatar da hakan yau a Abuja bayan wani taron manema labarai. Ya ce an kama Nnamdi Kanu ne tun ranar Lahadi, sannan za su gurfanar da shi a gaban kotu akan zargin da ake masa. Nnamdi Kanu wato an kama shi ne bisa zargin cin amanar ƙasa tare da kafa wasu ƙungiyoyin da ke tayar da fitina, ciki har da jagorantar ƙungiyar IPOB, ƙungiyar da jami'an tsaro suka ayyana ta a matsayin ƙungiyar ta'addanci. Bayan kama shi a farko a shekara ta 2017, aka bayar da belinsa, amma ya tsallake sharuɗan belin, wanda kotu ta soke belinsa a shekara ta 2019. Nnamdi Kanu na amfani da kafafen sadarwar zamani wajen tunzura magoya bayansa don ganin sun ci gaba da tayar da fitina, musamman a kudu maso gabashin Najeriya. Kamfanin mai a Najeriya NNPC ya sanar da cewar ba shi da shirin ƙara farashin mai a watan Yuli mai kamawa. Shugaban kamfanin a Najeriya Mele Kyari ne ya bayyana hakan yayin tattaunawarsa da gidan talabijin na Channels. Ya ce har yanzu farashin mai yana nan akan naira 162, yayin da mutane ke siyansa akan farashi naira 165. Bisa hauhawar farashin ɗanyen mai a kasuwar duniya, akwai yiwuwar siyar da man akan naira 256 duk lita guda, amma a halin yanzu babu wannan shirin ƙarin a watan da za mu shiga. Ya ƙara da cewa shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ne ya bayar da umarnin hakan na ganin cewar an tabbatar an bi dukkanin hanyoyin da doka tana ta tanada na ganin ba a ƙara farashin man fetur ɗin ba a wannan lokaci. Sannan akwai matatun mai da za su ci gaba da aikinsu a ƙasar, waɗanda za su taimaka don sauƙaƙa tsadar man. Tun a baya akwai 'yan Najeriya da ke tunanin za a ƙara farashin man fetur ɗin, wanda har ta kai wasu sun fara sukar batun duba ga halin matsin da jama'a suke ciki. Malamai a Kano sun zargi gwamnatin Kano da yin watsi da shirin gabatar da muƙabala tsakanin su da Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara. Zauren gamayyar malaman da suka shirya wato fuskantar muƙabalar sun ce gwamnatin Kano ba da gaske take akan shirya muƙabalar ba. Malaman sun gudanar da wani zama tare da fitar da matsaya a kai dangane da jan kafar da gwamnati ke yi na ganin an shirya muƙabalar. Malaman na zargin Sheikh Abdul Jabbar da yin ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Sannan suka ce sun tura wasiƙa guda uku ga ɓangaren gwamnati don bibiya akan matsayar da aka cimma wajen shirya muƙabalar. Daga cikin wasiƙun da suka rubuta akwai wadda suka aike wa ma'aikatar shari'a, sannan aka baiwa kwamishinan shari'a, kuma an baiwa gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Tsawon watanni 3 kenan ba su samu amsa daga ɓangare guda ukun ba.
Akwai wani saƙon murya da yake yawo a kafafen sada zumunta wanda mujallar Matashiya ta jiyo Abdul Jabbar na bibiyar wasu daga cikin malaman da ke ƙalubalantarsa da nufin yin muƙabalar. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta sake ƙara wa'adin rufe layukan waya waɗanda ba a haɗa su da lambar ɗan ƙasa ba. A cikin wata sanarwar haɗin gwiwa da hukumomin sadarwa a Najeriya, haɗin gwiwa da hukumar yi wa 'yan ƙasa shaidar kati wadda suka fitar, sun ce sun yi hakan ne da nufin baiwa 'yan ƙasar damar haɗa layukan wayansu. Hukumar ta ƙara wa'adin ne zuwa ranar 29 ga watan Yuli mai kamawa. Bayan aike da buƙatar hakan, gwamnatin tarayya ta duba buƙatar tare da amincewa da ƙara wa'adin. Hukumomi sun ce sun samar da wadatattun hanyoyin gudanar da wato mallakar katin ɗan ƙasa, kuma da shi ne za a iya haɗa layukan wayar da ake amfani da su wajen kira. An fitar da sanarwar ne a yau Talata, wadda ke ɗauke da sa hannun wakilai daga hukumomin guda biyu. A halin yanzu dai an yi wa mutane sama da miliyan 57 rijistar ɗan ƙasa, sannan kowace rijista akwai damar haɗa ta da layukan waya guda uku zuwa huɗu. Hukumar ta yi wa ɗan ƙasa rijista ta fitar da sanarwar cewar cikin mutane sama da miliyan 200 a Najeriya, mutane miliyan 57.3 ne suka mallaki lambar ɗan ƙasa. Masu kallon mu, kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta hanyar kira ko aiko da sako akan lamba 08096399266. Haka kuma kuna iya bibiyar dukkanin kafafen sadarwar zamani namu kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya. Ko ku karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com. Har ila yau za ku iya sanar da mu labarin abin da ke faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da sako akan lamba 08096399266. Bari mu karɓi wannan sako. Shin kuna da labarin kafar yada labarai da ke da alaka da al'umma cikin harshen Hausa? Matashiya ce amsa. Gidan jaridar Matashiya na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar talabijin ɗinmu ko sauraron mu a Matashiya Rediyo ko kuma a yanar gizo matashiya.com. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta kamar YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma Facebook a Mujallar Matashiya, ko a Instagram a Mujallar Matashiya, ko ku same mu a Twitter @yanmatashiya. Kada ku saki a barku a baya, domin al'umma ne a gabanmu. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya. To barkanmu da dawowa. Hukumar Hisba a jihar Kano ta umarci wasu matasa biyu da yin sallah nafila raka'a 100 biyo bayan furucin ɗaya daga cikinsu na ƙin yin sallah kwata-kwata. Bayan wani faifan bidiyo da ke yawo wanda aka hango wani matashi na yin ikirarin daina sallah, Hukumar Hisba a Kano ta umarce su da yin sallah raka'a 100 nafila. A wata sanarwa da hukumar ta fitar, ta ce iyayen matasan ne suka kai yaran domin a jakunansu. Shugaban hukumar Hisba a jihar Kano, Ustaz Harun Ibn Sina, ya ja kunnen matasan tare da yi musu nasiha don neman gafarar Allah. Hukumar ta ce bayan kammala nasihar ne ta umarci matasan da yin sallah raka'a 100 nan take. Guda cikin matasan, wanda ya yi suna a kafar sadarwar zamani mai suna Muhammad Iqbal, ya gamsu tare da bin umarnin hukumar. Al'amarin ya samo asali ne bayan hukumar ta yi wa matashin aski ƙwaryar molo, wanda hakan ya fusata shi har ya yi wannan furuci na daina sallah kwata-kwata har sai gashin kansa ya fita. Babban bankin Najeriya CBN ya amince da fitar da masara tan 50,000 don daidaita farashinta a kasuwar ƙasar. Bankin ya amince da baiwa wasu kamfanonuwa da kuma manoma domin sassauta tsadar kayayyaki da ake fuskanta a bana. Mai magana da yawun CBN, Osita Nwanisobi, ya ce fitar da masarar zai taimaka wajen rage tsadar kayan abinci da kuma taimakawa wajen isar da ita ga masu gidajen gona don rage wahalar da ake ciki. A watan Janairun shekarar da muke ciki, sai da bankin ya amince da fitar da masarar tan 300,000, wanda ya taimaka wajen rage tsadarta a kasuwannin ƙasar. Shugaban ƙungiyar masu siyar da masara a Najeriya, Dr. Bello Muhammad, ya buƙaci dillalai Da su sassauta wa jama'a wajen isar da kayan ga mabukata a cikin sauƙi. Daga cikin waɗanda aka amince a baiwa masarar akwai manyan masu gidajen gona waɗanda suke sarrafa abincin kaji. Wasu mafarauta haɗin gwiwa da jami'an sa kai na bijilanti sun kama wani da ake zargi mai garkuwa da mutane ne. Mafarautan sun kama mutumin ne a ranar Juma'a da yammaci. Jami'an sa kai sun kama mutumin bayan musayar wuta da suka yi tsakaninsu da 'yan bindiga. 'Yan bindigan na shirin kai hari akan matafiya da ke bin babbar hanyar Lokoja zuwa Abuja. Bayan musayar wutar da aka yi tsakanin mafarautan da 'yan bindigan, sun kama ɗaya daga cikin gungun 'yan bindigan. Sannan sun samu damar ƙwato wata bindiga ƙirar AK-47 daga hannun wanda aka kama. Ko a ranar Alhamis ɗin da ta gabata sai da mafarautan suka kama masu garkuwa da mutane guda biyu a dajin da ke tsakanin babbar hanyar Lokoja zuwa Abuja. Babban mai taimakawa gwamnan Kogi akan ayyuka na musamman ya tabbatar da faruwar lamarin tare da miƙa waɗanda ake zargi zuwa ga ɓangaren 'yan sanda domin gudanar da bincike. Duka-duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran a daidai wannan lokaci na wannan rana. Madadin dukkanin abokan aiki, ya Bala Fage, Ahmad Murtala Ibrahim, Masuda Abdullahi, Khadija Ahmad, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.